Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, 'yan uwana masu albarka. Ina muku fatan alkhairi. To, na ƙara dawowa akan Pi Network and Sidra. To, kun san Allah yana canza kowane al'amari a lokacin da ya ga dama, a lokacin da ya so. Sai dai fatan Allah ya sa muna da rabo a cikin hidimar da muke. Ina mai gaya muku, 'yan uwana, kamun shekarar nan ta gushe, Pi Network dai ya riga ya wuce. Don duk wanda za a yi ma rajistar Pi Network, gaskiya sai dai ya haƙuri. Yanzu wanda ya rage har ake claiming kake samu guda biyu, Sidra ne. Amma Pi Network ya girma duk wanda bai Pi Network ba shekara ɗaya da ta wuce, shekara 2, shekara 3, ya girma mining ɗin shi. Sai dai ya haƙuri, ya yi 'yan buge-buge, kalace-kalace. Shi ne Sidra Pi Network, abin da ya rage mishi kawai jiran lokaci. To, ina mai gaya muku, 'yan uwa, abin da ya sa yau na fito ina muku magana, za ku ga kaman abin kamar na yi fushi, ba fushi ba ne ba. Wallahi ina buƙatar 'yan uwana in ga suna samun arziki. Ina buƙatar in ga arziki yana yalwata a cikin arewacin ƙasarmu, musamman kuma a cikin jiharmu. Saboda wanda bai mining Pi Network da Sidra kuma baka da kuɗi, to ka ɗaga hannu ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi Pi Network ya zama kuɗi. Sai dai mu jira lokaci in muna da lokaci da rayuwa. Ka ga shekarar nan, daga nan zuwa Disamba, daga nan zuwa Disamba, a binciken da manyan mu suka yi, 'yan crypto mentors ɗinmu da admin ɗinmu, saboda mu ba komai ba ne ba, su ke bincikowa su faɗi mana, mu gani a rubuce, mu gani a zahiri a gurinsu, ko muna ganin hakan. Wallahi ina gaya muku, ɗan uwana, wanda bai da Sidra, ba shi da Pi Network, to ya bi hanyar da zai mallaki Sidra yanzu. Amma dai Pi Network ya wuce. Wallahi ɗan uwana, idan Allah ya sa muna da rayuwa muka kai Disamba, muka kai daga nan Disamba zuwa January, akwai babban al'amari da zai faru a cryptocurrency, musamman kan Pi Network and Sidra. Wannan airdrop da ake, ba ina magana a kan shi ba ne ba. Kaga Pi Network, wanda bai transaction Pi Network ba kai yayi, ya riƙe abin shi. Wanda bai sai da Sidra ba, an yi verify nashi, ya riƙe abin shi. Ina mai baku shawara, 'yan uwana, ga masu yi, wallahi akwai manyan al'amura. Za ka samu kuɗi na tashin hankali, za ka ga daloli. Wanda yake mining Pi, ina mai tabbatar maka, ɗan uwa, ka te ka nemi wanda ya iya register exchanger ya koya maka, nan ne bankin kuɗi. Ni in kana mining ba ka da exchange wadda ka sani, manyan exchanger, kar ka tsaya a ƙananan exchanger, Binance, OKX, Bybit, gasu nan da sauransu. Manyan exchanger ka mallake ta, ka iya ta, su zama bankinka. Wallahi ɗan uwa, idan ta fashe ɗin yanzu, duk wannan taɓa-taɓan ba fashewa ba ne ba. Ka koma kai mining Sidra, ka koma kai mining Sidra, ɗan uwana, akwai alkhairi a cikin shi. Ku koma ku yi mining Sidra. Ina mai tabbatar muku, insha Allahu, insha Allahu, ka san komai na Allah ne. Shi ke ba wanda ya so kuma ya hana wanda ya so, kuma ba mai iya cewa dan me kai, sai dai dan shi ya halicce ka, shi rayuwar shi a hannunka take, ba wanda ya isa ya gaya mishi, sai dai ka roƙe shi, shi abin da yake buƙata ka roƙe shi. To muna roƙon Allah. Duniyar Pi Network and Sidra, ɗaya daga cikinsu, su dukan za su ba da mamaki a duniya, za su canza akalar kuɗin duniya. Talaka zai koma mahaukacin hamshakin mai kuɗi. Wallahi ɗan uwana, ku mallaki Pi Network, ku mallaki Sidra. Amma wanda yake da Sidra, yake da Pi Network, yake da Gyara yake da matsala, wallahi ya binciki yadda za a gyara mashi Pi Network ɗin shi. Idan sun ba da KYC, ba zan taɓa mantawa ba, bara 99% wanda ke mining Pi Network, in dai kai new member ne, sun baka KYC. Mutane suka yi biris, suka watsai, suka ƙi amfani da wannan damai. To ɗan uwana, idan baka iya dubawa ba, ka nemi wanda ya sani ya duba maka. Idan ka iya duba, ka je ka duba ka gyara, domin kada a zo ana ta kace na ce akan wannan hidimai, sai ta zo ta zama ka zo ka da tambaya wadda ba ma da ansar da za a baka akan project ɗinka. Na taɓa yin kaza, wai mutane ba su tunawa ne, wai ba za ka gyara abu ba sai abu ya zama, wai ka riƙa jin mutum na gaya maka, na taɓa yin kaza, na taɓa yin kaza, na taɓa yin kaza, duba min. To ta ya za a duba maka? Abu ya riga ya shiga kasuwa, kai kuma an yi kulle account ɗinka. Lokacin da za a duba ma account ɗinka an yi blocking, amma an ce ku je ku yi, mutane ba za su yi ba sai son samun kuɗi a banza. Shekara 6 muna abu ɗaya. Shekara ta 6 ina crypto. Shekara ta 5 ina mining Pi Network. Ba ta kai 5 ba, cikin ta 5 muna mining Pi Network. Don Allah 'yan uwana, ka zo jiya jiya ka fara mining ka ce ka san komai. A wallahi ƙarya ne, baka san komai ba, ka dai san abin da ka sani. Gaskiyar magana, don Allah 'yan uwana, ku gyara account ɗinku na Sidra, ku gyara account ɗinku na Pi Network. Wallahi akwai babban al'amari. Insha Allahu akwai babban al'amari. Ban ce maka ga abin da za ka samu ba ko ga kuɗin da za ka samu, saboda abin na Allah ne. Amma akwai manyan al'amari. Pi Network ya shekara 5, turawan nan ana abu ɗaya. Ku riƙa duba social media mana, ku riƙa duba Twitter handle ɗinsu. Su shekara 5 suna abu ɗaya, kuma ya zo a ce a banza. Ka tsaya kai tunani ɗan uwana, ba zai zo a banza ba, wallahi ba zai zo a banza ba. Ku bincika manyan masu kuɗin Najeriya kaf sun tattare sun ba wasu daga cikin mentors da admin kuɗi. Idan baka san wannan magana baka sani, suna ta kwashe Pi Network da Sidra suna ɓoyewa. To yanzu a wannan satin an yi wata magana wadda ta keta hazo, ta keta hazo, kuma dama an taɓa yin ta. Ka ƙaddara ko editing ne, tana iya faruwa, saboda an taɓa, wanda ke crypto ya san da wannan magana. Pi Network sun taɓa magana, sun ba da dama kai transaction, amma kai wuce Pi irin ɗaya 0.51, irin ka gane ina transaction ɗinka ya nufa. Amma Pi Network 100,000 kaza, Pi Network 50,000, Pi Network 10,000 a exchanger. Ta yaya ba za su gane transaction ake ba? To shine ina ba 'yan uwana shawara, don Allah 'yan uwana, kada a zo a yi baka. Ka zama mai juriya, ka zama mai haƙuri. Baka isa saurin ka ya baka arziki ba, kuma baka isa gudun ka, lattin ka ya hana ka arziki ba. Don Allah 'yan uwana, mu yi haƙuri, mu bi wannan business ɗin, akwai alkhairi. Ka bi wanda ya sani ya gaya maka. Mu ma waɗanda suka sani muke bi, muna sanin wasu abubuwan. Shi yasa muke ganin alkhairin. Akwai da yawa waɗanda indai a cikin crypto suke sun samu alkhairin sosai. Notcoin ba a samu kuɗi ba. Sai dai waɗanda ba su hidimai suka shiga da yawa suka samu kuɗi. Amma ina muku fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Ka in cika ku da surutu a haka. In wani bayanin ya zo daga baya za ku ji insha Allahu bakin manyan mentors ɗinmu da admin ɗinmu. Na gode.